الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والحمد لله yau wannan rana mai albarka, rana Alhamis, 4 ga watan 7, Allah ya dada mu wannan a karatu mai albarka wannan rana ta 4 ga watan 7 shekara ta 2024. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa muka tafi hutun wannan babbar sallah kuma muka dawo lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan karatu mu dinga amfani da shi. Allah ya zaunar da shi a cikin zuciyarmu. Allah ya sa sanadiyar sami ta samun taraki cikin soyayyar manzon Allah. Akwai 'yan uwa da suka koma ga Allah bayan tafiyar mu hutu, Allah ya gafarta musu, Allah kai musu rahama. Akwai 'yan uwa waɗanda kuma suke ba su da lafiya, suna kwance a gadon asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ciki akwai takwarana a nan Zaria mai suna Malam Ibrahim, ina kwance a asibiti ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai 'yan uwanmu waɗanda suke suma a Zaria, a su Malam Idris da kuma mai sunan Shehi, mahaifinsu ya rasu, su ma kuma Allah gafarta musu, Allah gafarta masa, Allah ya masa rahama. Da kuma 'yan uwa dai da yawa a nan da kuma sauran gurare da yawa sun fi ƙarfin alasabta su. To muna roƙon Ubangiji waɗanda suka rasu Allah gafarta musu, waɗanda kuma suke a asibiti Allah ka ba su lafiya. Sannan mu kuma da muke cikin rayuwa Allah ka amintar da mu, Allah ka sa ƙaunar annabi ta zama gabanmu da bayanmu, Allah ka ɗauke mana dukkanin damuwa, Allah ka kiyaye mu daga musibar zamani, Allah ka kiyaye mu daga bala'in zamani, haɗurɗura na zamani da suke faruwa Allah ka kiyaye mu. Ita wannan ƙasa tamu Allah ka gyara mana wannan ƙasa. Halin da ƙasar nan tamu da talakawan ƙasar nan suka fada ciki, Allah muna neman lidifi, muna neman tausasawa, muna neman afuwa daga laifukanmu da muka yi. Ya Allah ka kawo mana mafita. Halin da aka shiga ciki na sha'anin rayuwa Allah ka kawo sauƙi. Albarkar shugaba alaihi salatu wassalam. To a shi wannan karatu kamar yadda aka sani, kowa kuma yake da masaniya a kai, karatu ne wanda yake ya keɓanta maudu'insa ya shine zatin manzan Allah. Akan annabi muke karatun nan, ba akan rabon gado ba, ba akan allola ba, ba akan sallah ba, ba duk abin da ka sani na addini ba a kansa muke yi ba, akan zatin manzan Allah muke karatu. Shi bambancin karatun Ashifa kenan da sauran dukan sauran littattafai. Sai a ce ga wani mawdu'i wanda zaka samu wani ilimi na wani abu. A'a, shi wannan magana yake maka, ka san shugaba, ka san ya ya kamata ka kalle shi, ko kuwa kai kawai kallonsa kake yi tunda ya kawo aike ba za ka ƙara dubansa ba, kamar yadda ruhin waɗansu yake shinshinar haka, tunda shi ɗan aike ne ya zo ya kawo aike, to ba ta ci ake yi ba, ta aiken da ya zo da shi ake yi, to ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi wannan ɗan aiken da kake ji, wannan risalar ba ta yi kama da duk wani aiki a duniya ba. Ba ta yi kama da aiko wani annabi a duniya ba. Ba ma wai wani ɗan adam a duniya wani ya aiki wani ba. Ko an biya'un da suka karɓo saƙo daga gun Allah, nasa aiken bai yi kama da nasu ba ta kowace nahiya.
Saboda tsadar samala. Su kaga kowanne zuwa wasu mutane ake aiko su. Yanzu Allah ba ya gaya mana adadin lissafin mutanen Annabi Yunus ba? Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Yanzu kai a ganin ka yayi daidai da wanda aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira? Ka hada shi da wanda Allah ya ce tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Kai nazirul alamin ne. To shi yasa sha'aninsa yake da girma, sai littattafai suke ta fitowa na bayanin janibinsa. To yanzu ita a shafa tana so ta yi ma bayani ne, ka tsaya ka san waye shugaba, iya gwargwadon abin da ikhlasin zuciyarka ya baka, to iya gwargwadon fitilar da hadaratu zata aiko ma da shi kenan. Yasa ake su isa za a zauna gu ɗaya a yi karatu akan janibin annabi ko a yi majalisi akan zancen annabi. To hasaken da ake karɓa fa daban-daban ne. Wani nasa kamar fitila ce mai batir biyu, wani nasa mai fitila ce kamar mai batir ɗin mota, wani fitilar da zai karɓa kamar transformer zai karɓa. Wani in an tashi tsairi a halarar shugaba tafiya yake da ƙafa, takawa a hankali a hankali. Wani kuma ina tafa ne da sauri da sauri, wani gudu yake yi, wani ko walƙiya ne shi a halarar tafiya. Ƙwarai da yadda kake ganin abubuwan nan haka suke a cikin janibin manzan Allah. Wani kuma wallahi ko rarrafe bai fara yi ba, yana nan a tsaye dai ana jiran in Allah ya ga dama ice to dan fara tafiya, in an ga dama a make shi a nan a ce tsaya nan, ba za ka gane komai ba wallahi. Nan yana tafa gauniya a duniya, shi ya tara kaza, ya tara kaza, ya tara kaza, nan ku a can an kwankwatsa shi bai sani ba. Saboda haka kaga ai Allah ba ya gaya mana ba, ina cewa wata zawwadu, ku yi guziri, ya fa inna khairaz zadi taqwa, mafificin guziri. Ka san dai in za ka yi tafiya ba ka yi guziri ba, tafiyan nan da wuya ka yi ta. To yanzu ka je lahira ba ka tafi da guzirin lahira ba? Ba wani guziri a lahira sai wannan annabin nan. Kwarai, mutum in yana kokwanto ko yana ta babu wannan, to ya tafi da wani abu ba annabi ba, ya gani zai tsallake? Ba zai tsallake ba, ba zai tsallake ba. Sha'aninsa babba ne, girmansa ba na wasa ba. Mutane suna ɗaukan kamar wani abu ne can ya riga tarihi ne, ya riga ya wuce. Ba tarihi ba ne, ba tarihi ba ne, yanzu ne shi alayhi salatu wassalam. Wani malami babban malami a cikin garin nan namu, shine Barista Habibu dan Almajiri, muna magana da shi, sai ya gayan wata kissa sai ta girgiza ni. Ya je wani maulidi ya je, to yana kawo tarihin annabi, yana kawo tarihin hijira. To a tarihin hijira akwai mutanen da in dai za a yi hijira sai an faɗe su, in dai za a faɗi tarihin hijiran annabi sai an faɗe su. To a ciki akwai Abdullahi ɗan Uraiqi ɗin Allaisi, wanda shi Abdullahi ɗan Uraiqi ɗin Allaisi shi ne ya raka manzan Allah ta hanyar da Qurayshawa ba su gano hanyar ba. Sai a faɗi haka. Ya raka shugaba ta hanya wacce ita ba za su gano ma an bi wannan hanyar ba. Saboda hanyar da shugaba ya bukace mata barauniya hanya? Amma ba za ka faɗa haka ba. Wata hanyar da Qurayshawa ba za su gane cewa an bi wannan hanyar ba. To shi Abdullahi bin Uraiqi din Allaisi a duniyar tarihin shugaba, in aka gama bayaninsa a nan to ba za ka kuma jin sunansa ba. Ba za ka ji labarinsa a ko'ina ba. Saboda haka su ma malaman tarihi suka ce To shi wannan mutum da iraka shugaba ta wannan hanya har shugaba ya tafi, to daga nan sunansa sai ya ɓace a duniyar tarihi. Ba a ma sami labarin ya karɓi kalmar shahada ko bai karɓa ba, ya musulunta ko bai musulunta ba, ba a sani ba. Haka su ma malaman tarihi suka rubuta, sunansa sai ya ɓace daga nan. To shikenan, shi wannan malami namu sai ya ba da wannan tarihi kamar yadda i gani haka a rubuce. Ba a sani ba ya musulunta ko bai musulunta ba. Ya gama wato wannan majalisi na wannan maulidi, ya koma gida yana kwanciya sai ga Abdullahi dan Ƙure gidan Allaisi a gabansa. Ya ce ni ɗazu da kai bayani cewa ba a sani ba ni musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to ni musulmi ne. Rana ɗaya fa'i wannan aikin ya tafiyarsa inda za shi. Amma ruhaniyarsa ta kai wannan mukamin. Malam, ya kake jinji annabi a zuciyarka? To shi sa mutane ai shiri ƙwarai. Irin waɗannan karatuttuka guzuri ne na tafiya. Kwarai, zuciya tana ɗaukan haske don a samu a zauna a wannan filin lafiya, ballanta na ranar tafiya kuma. To muna cikin karatu ne akan wani fage mai santsi, wani fage mai siranta, maganar hadisin rafkanuwa. To a kansa ne muka yi aka yi hutu. To a ina ka tsaya?
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali baban falalu Allah ya datar da shi ya faɗa.
والذي أقول ويذهب لي.
To ni abin da zan ce, abin da kuma i bayyana a gare ni.
أنه أقرب من هذه الوجوه كلها.
Kuma cewa wannan abin shine mafi kusancin abubuwan duk tawilan da aka yi a baya. Alƙali ele ce ni a gani na wannan tawilin da ni ya bayyana a gare ni, a gani na kusan shine yafi bayyana, shine yafi abin da yafi kusa izuwa a ce a kama wannan a yi aiki da shi.
أن قوله لن أنسى إنكار لللفظ الذي نفاه عن نفسه.
Cewa da manzan Allah ya ce ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Ma qasratu salatu wa ma nasitu. To alƙali ya ce da shugaba ice bai manta ba, ice to abin da ya gayyana a gare ni cewa da manzan Allah ya kore lafazin mantuwa a kansa, wato gaskiya ne, domin shi ma shugaba alaihi salatu wassalamu a wata magana ya faɗa ƙarar cewa ni ba na mantuwa. To tunda ya ce lam'ansa, to haka ne manzan Allah bai yi mantuwa ba, bai manta komai ba.
وأنكره على غيره بقوله بئس ما لأحدكم أن يقول نسيت آية كذا وكذا ولكنه نسي.
To kaji fa, shi yasa abubuwan suna da daure-daure fa iri-iri. Yanzu maganar kore mantuwan nan, yanzu akwai wani likita da yake kore wa ɗan adam mantuwa in ba manzon Allah ba? Sai da na Abu Huraira ba ya kawo ƙarar mantuwa ba? Eh, nan mun karanta. Yace in na ji ka faɗi magana mantawa nake yi, maganar da bai kamata ce na manta ba. Sai ya ce cire mayafinka. Aba zai ce a je a samo sassaƙe kaza ko ka rubuta aya ka dinga kwana kaza za ka dinga sha. Wane mutum malam? Cire mayafinka ka shimfiɗa a ƙasa. Ya cire mayafin sai ya dinga kamo wani abu a cikin hawa. Sai ya dinga zuba mar, ya dinga zuba mar, ɗauki ka lulluɓa. Sai ya lulluɓa.
Shikenan sai da ililliba sai ya zama zakiratu asarul wahayi. Ka san memory ai ko? Memory da ake sawa waya. Ba shine ake tara abubuwa a ciki ba? To shi in akwai memory na zamanin wahayi, Abu Huraira ne. Shi ya haddace ko ya ce daga sanda imun wannan a ce in manta wani abu ma ai ba zai yiwu ba. Zai yiwu. Da aka kawo ayan nan linaj'alaha lakum tazkiratan wata iya ha uzunun wa'iya. Manzo Allah ya ga sai na Ali ya ce uzunun wa'iya kunne mai haddacewa kai na bawa Ali. Sayyidina Ali duk abin da ya ji in kunnen sa ya ji an haddace, ya haddace wannan abin ya. Kaji fa. To ya mabubbugar da ya samu wannan abin shugaban kuma shi ayi maganar mantuwa tare da shi? Eh? Babu mantuwa, ba mantuwa. Waɗanda aka Allah ya tashe su za su yi wa zancensa hidima, irin su Abu, irin su Al-Bukhari. Ai kowa ya ji irin tarihin Bukhari. Allah ya halicce su don su hidima na wajen fito da hadisan manzan Allah. Lokacin da ya je Bagadad, malaman Bagadaza suna jin labarin Bukhari, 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 wannan wani waye wannan Bukhari, kuma gashi an ce ba wani mai shekaru ba ne, kuma an ce aya ne shi a cikin haddace sanadi da matani na hadisan annabi. Suka ɗimauta siran nan labari ya zo Bukhari ya ce zai zo Bagadada. Ce to shi ke nan za mu ga kowaye kuma za mu gwada shi. Ya shigo Bagadad, sai malaman Bagadada aka haɗa baki aka ce yadda za mu auna shi, in da gaske ne abin da ake faɗa za mu gani, in ba da gaske ba ne ba ma za mu gani. Yake nan sai aka samu zarata mahaddatan hadisi guda 10, aka ce ku yi masa tambaya. Kowane mutum ɗaya a cikin mutum 10 nan hadisi 10 aka ba shi. Ya karanto al-Imam al-Bukhari da sanadin hadisin, amma gaba ɗaya sanadin mutumin na ƙarshe an da shi farko, na ƙasa an da shi sama, na tsakiya an mai da shi tsakiya, na tsakiya an mai da shi ƙarshe. Haka aka juya mutanen nan da ake cewa haddasa na kaza, haddasa na wani, haddasa, aka ga sunayen mutane ake faɗa. To shikenan sai aka ba shi hadisai 10, kowane hadisi an masa wannan kace-kacen, an tsitsinka mutanen, an juye su, wasu an rarrage yawan mutanen. To al-Imam al-Bukhari da ije suka tarbe shi ya zauna, suka ce to dama so muke ka zo, muna tambaya ne, an ce kai Allah ya maka baiwa da sanin hadisi, to da Allah ga wasu muna da akwai matsalolin wasu sanadi da wasu matani muke so kai mana bayani. Yace to bismillah. Aka ce mutum na farko sai ya karanto hadisan nan guda 10, dukkaninsu a jirkice ya faɗe su. Mutanen wani jerin mutanen ya kai 20, wani ya kai 30, wani ya kai 50 ma. Ya gama sai na biyu ya kama, na uku ya kama, sai da aka je na 10. Ce ko mai al'imamul Bukhari zai faɗa a nan? Sai ce to kai dai na farkon nan hadisin da ka karanto na farko shine ka ce, sai ya karanto shi a ɓarnar da ya karanto ɗin. Ya haddace na ɓarnar fa na farkon. Sannan hadisi na biyu ka ce kaza, sai da ijoro hadisan nan guda 10 a ɓarnar da shi wannan mutum ya kawo su. Sai ya ce amma ni duk ban san hadisan annabi haka ba. A yadda na san su, hadisi na farko sai i dawo da shi daidai wa daida a gurin nan. Wasu suka dinga sujada a gurin. Aikin fa da aka bashi dan yayi wa zancen Kamilu zati hidima ne kurun. To ya wannan shugaba yake malam? Wannan shugaban ne zaka matso masa da maganar ka manta kaza, ka manta kaza? Babban jakada daga Allah. Halara tana cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To shi yasa Duk ka dinga kallo ire-iren waɗannan abubuwan don ka dinga jiyo jalalar shugaba a tare da kai. To shine nan alƙali Iyad ya ce, to ni da shugaba ya ce lam ansa, ni ban manta ba, inkarun lillafzin lazina fahu an nafsi, yayi inkari ne ga lafazin da dama ya kore shi daga kansa, wa ankarahu ala ghairihi, kuma lafazi ne da ya kore shi akan kar wani ma ya sake ya faɗi wannan a kansa.
بقوله: بئس ما لأحدكم أن يقول نسيت آية كذا وكذا ولكنه نسي.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai dace ga ɗayan ku bai dinga cewa wai na manta aya kaza. Bai dace ba ya ce na manta wani abu. Manzo Allah ya ce wannan in mutum ya faɗi haka yayi abin da sam bai faɗi abu a inda yake ba. Ni me zan manta? Ba abin da zan manta. Ke walakin na nusiya, sai dai an mantar da shi. To za a ji ita kuma mafaɗar wannan maganar a cikin wani hadisin da za a faɗa nan gaba.
وبقوله في بعض روايات الحديث الآخر.
Da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin shashin wasu ruwayoyin na hadisi daban.
لست أنسى ولكن أنسى.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce lastu ansa, ba na mantuwa, ba na mantuwa. To sai dai Allah ya mantar da ni.
ولكن أنسى. فلما قال له السائل قصرت الصلاة أم نسيت؟
To yayin da mai tambaya ya ce da shi wai sallah ta taƙaita ne ko ka manta?
نعم كما نعم أنكر قصرها كما كان.
Ankara kasraha. Sai shugaba ya ce a'a, ba a rage sallah ba. To dama kowa ya san haka, ba a rage sallah ba.
ونسيانه هو من قبل نفسه، وأنه إن كان جرى شيء من ذلك فقد نسي.
To kuma da ice mantuwa, to ita wannan mantuwar a zatin kansa, nan fa ji abin da alƙali ya ke faɗa. A zatin kansa shi shugaba alaihi salatu wassalam bai manta ba, baya mantuwa a zatin kansa. Sai ya ce wa annahu in kana jarashu min zalika, in wani abu ya faru daga kamar hakan, faqad nusiya, to mantar da shi aka yi. To nan mahallin magana ne, kwai duba a nan. Menene ma'anar mantar da shi aka yi? To shi shugaba alaihi salatu wassalam, farko mu fara gano wani abu. Duk gini yana tsayawa ne daidai gwargwadon tsayuwar foundation ɗinsa.
نعم.
Idan foundation ɗin gini mai rauni ne, to ginin sai ya faɗi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala kafin a zo duka wayannan zantuka yayi mana foundation, ya nuna mana yaya wannan annabin yake, ya yake, ya shirya shi, ya ya tsara shi. Yanzu idan ka ɗau wannan suratul sharhi za ta warkar da kai ga barin wayannan mushkilolin. Mahalicinmu ne ya ce alam nashrah laka sadraka, na yalwata kirjinka ya rasulullah. Ai idan ka ga mantuwa ta zo, to ƙirjin ne ya kuntata, abin ya ki shiga har abin ya subuce ma, ko baka ba ne? Inda kirjinka ya yalwata ba za ka manta komai ba wallahi. To sai gashi ba sahabbai aka bari da cewa mun gano kirjinka mai yalwa ba ne, a'a fadar zatin Allah ce take cewa ni da na halicce ka na yalwata kirjinka, ilmul awwalina wa ilmul akhirin yana ciki. Kaji shimfiɗa ta farko? Sai ya ce wa wada'na anka wuzrak, duk wani nauyi na ɗauke mashi, ni na ɗauke nauyinka duka. Duk abin da zai nauyaye ka ya sa ma nauyi, To na ɗage ni ne na kama na riƙe maka. In ji Allah, ba mala'iku aka sa ba. Shi ne ya ɗauke nauyin. To duk zamanin da mantuwa za ta zo, nauyin tunani ne yake sawa, sai wani abu izame wa mutum. Kowa ya san da haka. Duk 'yan makaranta sun san cewa aka zo jarrabawa, nauyin abin da kake karantawa ne zai zame haka fito ka tuna ai na so in rubuta kaza na manta. To shi wannan nauyin da zai sa a manta abu ko ɗan ƙanƙani ne, Rabbul Izzati ya ce a yana nan guri na na ɗauke mar. To shi kenan sai ya ce warafa ana laka zikiran. To kaga wannan wata duniya ce daban. To can kuma sai ya ce da shi alam yajidka yatiman fa'awa, kai ba na same ka yatimu ba. Da duk irin fasar da za ka yi wa yatimu, ƙarshen magana dai cewa fa'awa, ba na tattaro ka kaf na dawo da kai guna ba, na rungume ka, ni ne gabanka ni ne bayanka. Ya ji wannan magana ko wasu ba za su gane ba, ya dawo ina cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, na ishe ka. Wannan su ne tarakun da za mu duba fa, karfa mu zo waɗannan zantuka su zo su zazzaman mana da ƙafafuwanmu. Wa wajadaka dallan fahada. Yanzu wani abu zai ƙara biyo bayan wannan? Nan fa aka rasa kalmar, wai ya ma za mu fassara kalmar dallu ɗin nan? To ma'ana wata mai ta cikin ma'anar dallu shine gabaki ɗaya. Ka san mu a tsarinmu na ɗan adam, Allah ya yi mana hanyoyi ga sunan, ga hanyar daidai ga hanyar rashin daidai. Sai ce ka zo ka dudduba ka zaɓi wacce ta yi ma daidai ka bi. Wahadainahu najdain, mun shirya da ɗan adam ta dai guda biyu, ko ya bi ɓangaren shiriya ko ya bi ɓangaren halaka. To shi a zatin annabi ba shi ba wannan layin. Maganar najidaini shi a'a, shi alhaƙu ne kawai. Shi saboda me? Saboda bashariyarsa ta cewa shi basharu ne, ga baki ɗayan ta sirrin zatin Allah ne a ciki. To don haka shi bai taɓa jin motsin komai a duniya ba in ba Allah ba. Bai taɓa fita daga zatiyarsa wai a ce shi yana nan kuma sirrin zati yana nan. A'a, gaba ɗaya baya wani yi ko bari sai da izinin Allah. To don haka idan akwai abin da za a ce, to meye maganar an mantar da shi? Shi dai kaman alƙalami ne na Ubangiji da Allah yake rubuta abin da ya ga dama da shi. Saboda haka wannan abin ya fi ƙarfin a ce masa mantuwa. Abin da ya faru ranar da aka yi sallah, ran da yi sallah yi sallaman nan daga raka'a biyu, maganar abin da ake kira mantuwa babu shi. Maganar abin a ce yana sane yi sallama daga raka'a biyu babu ita. Sai yaya? To sai ka koma ce, to na fa gaya muku cewa duk ranar da kuka bincika kuka kama wani sirri kuka ce wannan sirrin shine Allah, to ka bari almuradu amamaka, abin yana gaba, ba shine Allah ba. Da za ka yi hailala biliyan 1000, hasken sirrin Allah ya kamu a gare ka, ka kama wani abu ka gano ka ce yanzu wannan shine Allah, to ba shine Allah ba, wannan bawa ne, abin yana gaba. To kazalika awsaful amin, amintaccen bawa ma haka yake. Ran da muka ce mun gama gane shi zahiran wa baɗinan, to ba annabin ba ne wallahi. Sai haƙuri, tunda ya ce walillahi al'izzatu lirasuli. Ya ɗauko zancen Allah, malam sai ka dinga ɗauka kamar ɗan ƙaramin zance ne, a ƙaramin zance ba ne. Walillahi al'izzatu, sai ce wali rasulihi. In ka ga buwaya, to me ma'anar buwaya? Yanzu buwaya Kaɗan daga cikinta ba ya isa ka kalli wannan ƙasar ba? Wannan ƙasar ta ya za ka auna ta? Ya take? Yaushe aka yi ta? Yaushe aka tsaye da ita muka zo hannu ma muka rayu a kanta? Ya aka yi har aka yi faɗin haka? Ai buwaya ce ko? Duk ƙasaitan masu ƙasaita da jin ƙarfin ƙasashen nan super powers ɗin nan iyakarsu da ƙasar nan su sa mata ido ko abin da aka yi kuma sai kallo. Ba shine buwayar ba? Ka bi can, ka je gabas ka kasa gano ƙarshen gabas, ka je yamma ka kasa gano ƙarshen yamma, balle arewa balle kuma kudu, ga sama nan ta gagari mahalukai gaba ɗaya, amma da sunan al'azizu ake wannan buwayar. To ita wannan izzar ya ce siyasi da Muhammadu haka yake. Ce walillahi al'izzatu wali rasulihi. Buwaya tana gun Allah kadai, buwaya tana gun Sidi Muhammadu kadai. Ya ce an ka kuma ganin buwaya sai wanda ya ce a kanka ya Muhammadu na ji na gani. Ba su ne mummune ba? To saboda haka za a yi ta maganganu, wasu maganganun suna hawa kan sikeli, wasu suna zamewa, wasu suna zamewa. Sai a ce Allah ya rubuta hakan nan tare da annabi. Iyakar abin da za a ce Allah ya gudanar da haka a zatin annabi kawai. Amma maganar an mantar da shi, ita kalmar mantuwa ita a zatin annabi ba ita fa. Tunda ya ce kar ma wani ya ce na manta kaza. Tunda ina gaya mana lastu ansa, ba na mantuwa, ba na mantuwa. To hadisan da zaka ji suna cewa sai dai mantar da ni ake yi, ai kusan galibinsu masana karatun hadisi da kana karantawa inda zaka gano wannan hadisin a Muwatta Malik zaka gano. To si in ka je gun manyan waɗanda suka yi wa Muwadda sharhi suka santa ciki da baya, irin su Ibn Abdul Barri, ya ce wannan hadisin da yake cewa mantar da ni ake yi, ya ce yana cikin balagatu Maliki, hadisan da Imamu Maliku ya ce ni ma labari haka nan ya zo mun. Yace kuma shi kadai ne tak ta wannan fuska, ba za ka same shi ta wata fuska ba in ba ta wannan fuska ba kur gun Imamu Maliku. Yace dan haka shi ma fa wannan hadisin yana nan a layin jumlar waɗanda za a ce kaman yadda a Sahihul Bukhari za a ce akwai a cikin mu'allaqatu malaman hadisi suka ce akwai magana a cikin wasu hadisan. To haka nan an waɗa Malik shi kuma duk hadisin da imamu ya ce ni ma balagani labari ya zo min, suka ce to sawunsu ɗaya da wancan nan mu'allaqatu na Bukhari. Saboda haka ta yaya wannan zai ci karo da waɗancan al'amudai masu ƙarfi? Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka ailan fa'agna. Yanzu wadatar manzon Allah wace iri ce? Waye san irinta? Nan fa zaka ji an zo ana cewa shugaba alayhi salatu wassalam ya yanzu misali ranar da yi ciniki da Jabir al-Ansari, wannan raƙumi da manzan Allah i dinga narka masa kuɗi, i dinga ƙara masa kuɗi, i dinga ƙara masa kuɗi, har igaji ya ce na siyar maka ya Rasulallah. Da aka je aka ɗebo kuɗin nan sahabbai mamaki suka yi, wannan wani irin kuɗi ne? To a ina aka samu su? Duk wannan kyautar ka san ta inda ake sa, kana jin Allah yana cawo da daka ailan fa'agna daga Allah don buwaya malam. A zo a ga yayi kwana 3, kwana 4, kwana 5, kwana 6, kwana 10 bai ci abinci ba. Wasu su ce mu ma mu gwada, su zo tashi ma ya gagara. Me yasa kuke yi?
Suka ce kai muka ga kana yi. Ce wa ayyukum misli, akwai irina a cikin ku? Sai ya matso da maganar ya ce inni abitu inda rabbi ya ɗi'imuni wa yasqini ko ut'amu wa usqa, ni ina cin abinci ta inda bakwa ganin inda nake ci. Masana suka ce to wai da ice yana kwana Allah yana ciyar da shi yana shayar da shi, wai me ake nufi ne? Shi ma ba hakan nan aka haƙura ba. Wasu su ce a'a a ma'ana ne abun, wasu ce a'a ai haƙiƙa in ji waɗansu rijali suka ce wallahi in lokacin abinci daga fada Allah yake kawo masa yake cin abinci. To ta ina ɗan adam yake gani? To shi ne fa. To shi sa duk abin da ka ji alamar zai wannan ƙarfin halara ta annabi abin zai ɗan yi ma sanyi, maza maza ka kama salati, maza ka kama salati. Manzan Allah gaban gabanin nan gurin yake. To.
حتى سأل غيره فتحقق أنه نسي وأجري عليه ذلك ليسنة.
Har sai da ya tambayi waninsa ya tabbatar da haka cewa an mantar da shi kuma aka gudanar da haka a gare shi don hakan ya zama sunna idan wani abin, idan irin wannan ya samu wani a baya.
فقوله على هذا لم أنس ولم تقصر كل ذلك لم يكن.
To kaga faɗin shugaba, to kaga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a bisa wannan ban manta ba kuma ba a takaita sallah ba. To duka wannan ya kasance.
وكل ذلك لم يكن.
Da kuma faɗin shugaba da ice ba ɗayan da ya faru.
صدق وحق.
Duk gaskiya ne, duk gaskiya ne.
لم تقصر ولم ينس حقيقة ولكنه نسي.
Ba a takaita sallah ba kuma shugaba bai manta ba. To sai dai inda za a ɗan samu makama ta bil'adama shine a ce walakin na hunusiya, Allah ne ya rubuta haka a tare da shi abin ya kasance. To shine ba.
ووجه آخر استذكرته من كلام بعض المشايخ.
Fuska ta gaba da na same shi daga ainihin zancen shashin shehunanmu.
وذلك أنه قال.
Ta wannan ku ya kasance ta hanyar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
نعم أنه قال
cewa shi wannan malami ya faɗa
إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسهو ولا ينسى.
shi kuma wani shehin shi kuma daga cikin manyan ulama'u, shi kuma nasa abin da ya kamo sai abin da ya kama ɗin sai yake cewa gaskiya shugaba sallallahu alaihi wasallama baya mantuwa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yasuhu yana yin rafkanuwa walayansa amma baya mantuwa. Shi kuma nasa zaukin kenan. A kowa dama da abin da ya samu yake faɗa. To shi kuma kai kuma a tambayi malamin nan ta ina ka gano haka kai kuma.
ولذلك نفى عن نفسه النسيان.
Dan haka shugaba ya korewa kansa mantuwa.
قال لأن النسيان غفلة وآفة.
Malamin nan ya ce ai ita mantuwa gafalatun rafkana ce, wa afatun kuma aibi ne.
والسهو إنما هو شغل.
Shi kuma rafkanuwa shagaltuwa ne da wani abu gabarin wani abu.
قال
Yace
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يسهو في صلاته ولا يغفل عنها.
sai a ce shugaba zai iya yin rafkanuwa a cikin sallah amma ba zai rafkana gabarin sallah ba. Kowa zaukinsa ne iya fahimtarsa ce yake faɗa. Amma wannan shugaban duk ya wuce nan gun abin da ake faɗa. Wallahi tallahi tun sanda kan ya faɗa ma ya wuce nan gurin. Warai.
Annabi ne na Allah fa da kaji ana kiransa sahibul haqqin rabbani. Malam, ka duba bala'in da aka yi masa a Maka, ka duba masifar da ya gamu da ita da tashin hankalin da ya gamu da shi a gunkurin shawa. Ba a taɓa wani makhalukin da ya gamu da tashin hankali a duniya irin yadda manzon Allah ya gamu da bala'in kurin shawa ba. Sa Abu Jahil sun masa musibar da wani ɗan adam bai taɓa gamuwa da musiba irin wannan ba. Ranar da Allah yi masa izini ya ce ka tashi ka fita daga Maka, zai tafi Madina. Da ita tafi Madina a hanyar hijira, masana tarihi suka ce kaga daga Maka zuwa Madina ya kai kilomita 500, amma ga taguwar safa da zai hau, ana tafe da aka yi rabin tafiya sai da luju da sai ya sauka daga taguwar a kafa ya karasa Madina. Rabin tafiya ita yi akan taguwa, rabi ku sauka i daga kanta ya taka da kafa ya kama tafiya sai da isa da Madina. Ije Madina, sahabbai kowa in ya zo banda majajjawar bala'in tunanin musibar su Abu Jahil ba sa tuna komai. Amma hudubarsa ta farko wacce yi a duniya ba a ji motsin an masa laifi ɗaya a Maka ba.
نعم.
Nan ya hautsina hankalin duniya malam. Da a ce ɗan adam ne irin yadda muka sani, to daga farkon hudubarsa ta farko zuwa ta ƙarshe tsinuwa ce da la'anta a kansa Abu Jahil. Amma maslahar ɗan adam kurin ike faɗa yadda ɗan adam zai rayu a lafiya a doron ƙasa ya koma zuwa ga Allah lafiya. Nan gurin me zaka ce? A ji motsin cewa an man laifi a Maka har ya kai jallin da na yi wannan tafiya ta kilomita 200 a ƙafa, ba ji wannan motsi ba. Har shiga Madina bai taɓa yin wannan magana ba. Ya tuna wai suwa ne irin haushinsu da ike ji. Subhanallah, Allahu akbar. To shi sa gane fa matafiyar annabi da wuya. Shi zai shi ya ce faqad hayyar al-muqtaru afkara alami. Ce gaskiyar magana ya rasulullahi, ni abin da zan ce banda gigita mu baka komai ba. Gigita mu ka hautsina mana hankalinmu, mun yi mu gane ka mun kasa. Yine jalladaha wa ta'ala fauka fikiri wa makali.
الله.
Wasu daga cikin masu bincike a duniya suka ce tabbas in dai haka abin ya kasance to wannan annabin Allah ne hakika. Daga cikin orientalist masu yi wa addini zagon ƙasa da suka ji hudubarsa ta farko sun firgita, da yawa daga ciki sun musulunta, sun ce wannan ya fi ƙarfin duniya. Ai maka wancan abin ka taho Madina a cikin wannan hali, kuma sannan huɗu ba ta juma'a ta farko da kake yi ba kai magana kowa ba sai Allah, sai yadda ɗan adam zai rayu cikin lafiya. To haka fa gaba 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 wannan magana su hau ita ma ɗaya ce daga cikin wannan gaɓoɓin, wanda ita ma kanta ba ta kai girman waɗansu ma gaɓoɓin ta kai ba. Shi na Allah ne, na Allah ne, kuma haka yake so dukkanmu mu zama na Allah mu ma. Bayan Allah wanda suka samu haskensa haƙiƙa to na Allah ne su, wallahi na Allah ne su, ba sa jin motsin komai. Sai dai kai wanda kake hangen su daga nesa ka je kai duk sharrin da za ka yi musu kai musu, amma sun jingina da Allah. To
وكان يشغله عن حركات الصلاة ما في الصلاة شغلا بها لا غفلة عنها.
dan haka shi agun wancan malami sai ya ce dalilin da ya sa shugaba in rafkanuwa a sallah, kayayyakin cikin sallan ne suka shagaltar da shi ga barin ƙidayar raka'o'in sallar. To aiki ba zai masa yawa ba har ya kai ya manta wani abu, abin ya fi ƙarfin haka.
فهذا إن تحقق على هذا المعنى.
To kaga wannan in ya tabbata kan wannan ma'ana,
لم يكن في قوله ما قصرت وما نسيت خلف في قوله.
dan haka dai ala ayi halin da ice ba a takaita sallah ba ni kuma ban manta ba, to daga nan dai ta irin waɗannan zantuka mun gano babu wani saɓanin magana, magana annabi gaskiya ce.
وإندي أن قوله ما قصرت الصلاة وما نسيت.
To ni a guna dai har yanzu faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ice ban takaita ba a takaita sallah ba kuma ni ban manta ba.
بمعنى الترك الذي هو أحد وجهي النسيان.
To ita ma nasitu ɗin nan alƙali iya ce ai ita nasiya tana da ma'anar taraka, ma'ana ya bar abu, to ba mantuwa ba. Alƙali iya ce za mu iya ɗauko wannan ma mu iya kawo wannan maganar. Yanzu banda shugaba wa ake wa wannan ne a duniya? Babu. Shi kaɗai ne don mu'ujizar samala. Magana ɗaya malam ga tabce maganganu yau shekara 1000 ana karanta wannan maganar. To.
أراد والله أعلم.
Ya ce ni ina ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana nufi duk da na san Allah shine masani. Allah dai shi isan wannan magana cewa ma qasuratu salatu wa ma nasitu. Wallahi ba ansa malam. Ba ansa. Duk wannan abin da kake ji har yanzu kaman gyada ce a ɗauko ta ka dinga kwakula bawon har ka gama a ce wai ka cimma gyada ciki kuma farcenka ya ƙare gaba ɗaya. Me za ka ciro? Yaushe za ka sadu da wannan ƙwayar ta ciki? To har yanzu a jikin ɓawo ake tsara kurin. Ɓawo ne. Amma lubbun yana nan. Dalilin cewa ma kasuratu salatu wa ma nasitu ina nan. Bai manta sallah ba. Kuma sannan Allah bai ce a dada ita raka'a biyu ba. Kuma haka ne babu saɓani. Amma ta ina za ka gano haka? Sai dai ka sa haƙuri. Sai dai ka sa haƙuri. Idan an tashi daga wannan duniyar, idan an haɗu ka kai masa ziyara a aljanna, to tambaye shi zai ma bayani. Zai ma bayani. Zai ma bayani.
نعم. أراد والله أعلم أني لم أسلم من ركعتين تاركا لإكمال الصلاة.
Alƙali iya ce to ni a guna dai da shugaba ice ban manta ba, ma'ana anni lam usallim ban yi sallama ba min raka'atin daga raka'a biyu, tarikan li ikmali salati ina mai barin cika sallah ina sane.
ولكن نسيت.
Walakin ni
ولكني نسيت.
sai dai zama nusitu ko nusitu, sai dai cewa an mantar da ni.
ولم يكن ذلك من تلقاء نفسي.
Ni ba daga kaina wannan abin ya faru.
نعم. والدليل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح.
Dalili ko a nan shine faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin ingantaccen hadisi.
إني لأنسى أو أنسى لأسنى.
To shine hadisin da na faɗa ɗazu. Aka yi magana aka ce na cikin balagatu malikin wanda aka ce kai wannan magana fa akwai magana a cikin ta. Ce la'ansa au unasa li'a sunna, aka ce kai malam wa'ancan al'amudin sun fi ƙarfin haka. Ah malam Hadiru alaihi salam fa malam. Yanzu Hadiru alaihi salam abin da ya faru tsakaninsa da Musa da Sayyidina Musa alaihi salam, kowa ba ya ji abin da ya faru ba? Ikama yaro ya tsinke makai, ya faskara jirgin ruwa, ya tada katanga, amma da aka je ƙarshe sai ce wa ma fa'altuhu an amri. Wannan duk da ka gani ba daga lamari na ba ne. Eh? Wa ma fa'altuhu an amri.
Ba daga lamari na ba ne, izinin halara ne kurum. To ya haziru da dangane da halara annabi? Ya magana haziru dangane da zatin annabi, wanda shugaban mu yake cewa ina ma Musa ya haƙura. Da Musa ya yi haƙuri lara'a a jabal a aji. Kaga gun shugaba wannan fa duk ba mamaki ba ne. Duk wannan yanka yaron da faskara jirgin ruwan da tada katangan nan ba a zo kan mamakin ba tukunna. So ake sayyidina Musa yayi haƙuri ya dan saurara a je gaba tukunna. A na ukun kaga cewa eh shikenan magana ta gane. Ba ni ba wata tafiya tare da kai sai dai ka tafi. To sayyidina al-Khadir bai kai kwaye zarra a gaban manzon Allah kai ba. In ya zo halar shugaba in aka yi wani abin zuciyarsa fashewa za ta yi. Ƙwarai. Haka yake malam. Duk ayo, duk wata aya da kaji Allah ya gaya mana Qur'ani da wata kissa ta wasu bayin Allah da ta abubuwa ba Asifu dan Barhaya ya ɗauko gadon Bilkisa kiftawa gani? Eh? Qala allazi indahu ilmun min alkitab. Eh? To in yaga kuma allazi indahu ilmun min alqur'ani kuma fa. Eh? Idan aka yi wani abun Asifu dan Barhaya ba sai zuciyarsa ta yi tsawa ba. Sai da lojo da a sakan ɗaya ije sammai bakwai ya dawo. Aka ne mala. Aka shugaba gaskiya ne. Alayhi salatu wassalam. Ta.
Wa amma qissat kalimat Ibrahim al-mazkura.
Amma idan muka dawo to lokaci yayi ko? To alhamdulillah, to dama yayi daidai dan an shiga kissan nan. To yanzu a ji an dawo kissar Annabi Ibrahim. To shi ma can zuwa zai ilalubo cewa yanzu ba magana da'iratun nubuwa nake yi. Shugabanta shine shugaba Muhammadu. To kar a zo a ce za a kawo mana hari ta ɓangaren wani annabin da an ce an gano wata magana, tunda magana muke yi ta cewa zancensa gaskiya ne, babu dauda a zancen annabi, ba saɓani. To shine zai bi can ma duk ije ramukan nan duk ya tattoshe su. Duk ya tattoshe su. Ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara annabi tsira da aminci. Allah ƙara mana san annabi. Ƙara mana san shugaba. Allah ƙara mana imani da shi. Ƙara mana imani da shi. Allah ya sa muna daga cikin masu ladabi a gare shi. Allah ya sa muna daga ladabin da Allah yake so a yi masa, Allah ya sa mu masa. Barkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki addinin musulunci. Taimaki addinin musulunci. Allah ka taimaki al'ummar Najeriya. Allah ka taimaki al'ummar annabi. Halin da al'umma suke ciki ka sauƙaƙa musu. Allah ka kawo sauƙi. Allah ka tsadan nan. Allah ka mana rangwamanta. Allah ka rangwanta wa al'umma annabi. Lokaci ne yanzu wanda abu yana nisa, kuma duk da haka mu ƙara godewa Allah fa. Sirrin ambatan annabi da sirrin addu'a shi yake riƙe mana ƙasar nan. Ambatan shugaba da yawan zikiri da yawan la ilaha illallah, yawan karanta Qur'ani shi yake riƙe mana ƙasar nan. Amma yanzu an je inda ake cewa qad balaga sailu zuba amma balwa. Mutum yana hayyan wa afiya lafiya lau, amma fa a cikin firgita yake. To ya me tsammanin ka idan ciwo ya zo? Me tsammanin ka idan ciwo ya zo? Mutane suna gadan asibiti, an haihu, mace ta haihu, amma masu jiyata suna bin gadan sauran ƴan uwa suna dan Allah akwai ragowa koko ko shayi a ba mu mu bawa mai haihu wannan, dan ku ba su da kuɗin da za su sai mata shayi. A wani irin lokaci muke? Allah kai mana afuwa. Allahumma ludufa. Allah ina roƙonka ludufi ya Allah. Muna roƙonka afuwa. Ka ɗauke mana wannan hali, ka kawo mana afuwa bijahi Rasulillahi.
Mu ba da Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam.